Halak a fili take, Allah ya bayanin ta warewake. Haram ma a fili take, Allah ya bayanin ta warewake. Sai dai a tsakaninsu akwai abu mai rikitarwa wanda ba a iya sanin matsayin halaccinsa ko haramcinsa ba. Sai Annabi alaihi ce wanda ya kiyaye wannan bai riga ya afka ba, to ya kuɓutar da addininsa, ya kuɓutar da mutuncinsa. Sai ce a kwatanta mai kiwo, duk hanzarinsa, duk kulawarsa, duk faɗakarsa, in zai je iyaka gonan mutane yana kiwo da shanu ko tumaki da awaki, ba zai ankara ba sai ya ga wata a ciki tana cin kayan amfanin gonar jama'a. To Annabi alaihi salam ya nuna mana duk ran da mutum zai samu abin da bai san hukuncinsa ba zai shiga, to zai samu kansa dumu-dumu cikin haramun. To wannan aka koɓi musulmi ba cin haramu don an san ba zai ba. Amma kafin na wuce, ina son ƙara jan hankalinmu akan mutane sukan ga kamar a harkar abin da yake ba shi da kyau, haram, kamar an matsa. Ba matsawa aka yi ba, shari'a ce ta zo da haka. Idan aka ce yi sallah, wanda zai matsa, gwargwadon ikonka za ka yi. In aka ce azumi, gwargwadon ikonka za ka yi.